Ni na yafe ma yanzu ƙaurace ma da na yi da na ce a yi maka daga wurin Allah. Allah ne ya yafe. Sannan mu ma daɗa duk muka jaye na mu jirage. Mun gane ko? Yawwa. Ka ji wani abu? Kaga sahabbai ne, duk yadda ka so annabi ko ka san shi, sun yi ka sani ne, sun yi ka san shi. Amma duk da haka nan sun san al'amura ba hannun manzon Allah sai. Sha'anin Allah annabi bai sawa ciki, bai isa sai abin da Allah ba shi ba. Don shi ka abu ya ce mai, shin kai ne yanzu kai yafe min kauracewa da kai min, ko kuma Allah ne ya yahe min zunubai na gaba ɗaya? Domin in wurin in daga annabi ne ya san akwai sauran rina aka, amma in daga Allah ne shi ke ya san ba matsala. Sai manzo Allah ya ce a daga wurin Allah. Ka gani? To mu ko yanzu ka ji abin da ake. Mutum ya zauna da sunan malami kuma tsoho wanda ya ba shekara 50 baya ya ce wa mutane duk ya gafarta musu. Manzo Allah ba ga sahabi ne, tare ake, amma bai isa bai yafe ba. Kuma shi ya san manzo Allah bai yafe zunubai. Ba irin su ma da mutane masu ke sannoni ba a rayuwar duniya wayayi ne, amma addini ya mutum wai bai waye ba. A duniyance mutum yana gane, amma addini ya mutum bai gane ba. Wai mutum a gaya mai an yafe mai, yadda an yafe mai, ya je abin da ya dama. To ga sahabi ya ce wurin ka ne ko wurin Allah? Nuna maka manzon Allah ma bai yafe ma mutum, bai gafarta mutum zunuban shi, bale wani. Sannan nuna maka duk wanda ya ce yafe ma zunubanka kowane ne in ba Allah ba ne, ƙarya ne wallahi. Zunubai na nan buhu. In ma kai yadda da yafewa ta yi, to laifi ya ƙara yawa. Gara ma na daure zunuban da kai da yanzu yadda da kai wani na yafe zunubi. Don wannan shi kafin shi daidaita mutum da Allah. Ka lura da wannan gaba sosai. Sahabi ne ni baka da. Amma yanzu in kai magana cewa wani bai yafe kaza, manzon Allah bai zan sai a ce baka son annabi ko baka yadda da waliyai ba da shehinai. To ga hadisi nan na kawo. Ka gani? To bayan wannan abin da ka abu ya gaya muna,